Gaba dai dodo, tuban kwado.
Salamu alaikum. Sunana Bello Gamba Ɗan Zabuwa, ciyaman CRC na ƙaramar hukumar Bichi. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da shi wannan kwamiti yake bibiya da duba irin ayyukan da mai girma gwamna yake, musamman na gyaran makarantu. Muna mai girma gwamna godiya, domin gaskiya banda Allah ya kawo mana irin su Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda suke da kishi na ilimi, suke da kishin al'umma, to da ba a san yadda ilimi ma zai kasance ba a zuwa wannan rana da muke ciki. Kun gani da idon ku an gyara makarantar Lamba da Ciromawa da Buɗe. Illa iyaka yanzu muna kira ga mai girma gwamna, an yi gyara, an samar da ma'aikata, alhamdulillah. To abinda muke da buƙata na gaba shine masu gadi, domin rashin masu gadin nan kwata-kwata shine a baya ma ya haifar da duk irin abubuwa. Makaranta kamar wannan, ga gyara an yi, ga ma'aikatan ɗauka, amma idan ba mai gadi da zai kula, to makarantar nan fa za ta sake komawa baya, domin marasa kishi, marasa son ci gaban ilimi za su zo su ci gaba da lalata irin wannan aikace-aikace. Saboda haka ina kira da girma gwamna a yi ƙoƙarin samar da ma'aikata masu gadi wanda za su kula da irin wannan gyare-gyare, tunda mai girma gwamna sun za a ci gaba da irin wannan a ta da har sababbi ma ake. Zan ƙara jinjina ga jagoran mu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kowa ya sani yadda ya ɗauki CRC, yadda ya kafa CRC. Mai girma gwamna ya zuwa ɗora. Mai girma gwamna, muna yaba maka, muna godiya, kuma al'ummar ƙaramin hukumar Bichi suna maka jinjina, suna maka godiya da irin aikace-aikace, ba wai ɓangaren ilimi ba, duk wani abu da ka san ɗan adam zai amfana, mai girma gwamna ya taɓo shi a yanzu. Saboda haka muna godiya. Wannan makaranta ta Kyalli da Ciromawa da Buɗe, wanda insha Allah muna sa nan da daɗewa ba za a ci gaba a ɗora da wasu wuraren. Mai girma gwamna, Allah ya baka nasara, Allah ya bamu nasara, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya taimaki jam'iyyar ta NPP, Allah ya taimaki jagororin mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Ni ne kansilar riko na mazaɓar Kyalli, Alhaji Nawaira Iliya. Muna godiya ga gwamna bisa wannan katafaren aiki da ya zo yi mana na CRC da mai girma ciyaman CRC Alhaji Bello Gambo ya jagoranta. Muna godiya ga Allah domin wannan abu da ilimi ya samu tangarɗa a cikin jihar Kano baki ɗaya. Idan ka zo makarantu sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin duk inda ka duba za ga wani ɗakin ma ba komai, ba kujeru, ɗalibai ma a ƙasa suke. Kuma dai mu a nan muna godiya, muna da jajirtaccen mai gadi wanda mahaifinsa Allah ya mai rasuwa, ya gaji mahaifinsa kuma ya daɗe yana yi, domin an kawo a tamtin ɗin makarantar, domin muna da sola, domin muna da kayan mashimmai. Wannan mai gadi ya dage ya jajirce a kai. Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka ta zo ta duba domin ta mai ofa domin ya gaji mahaifinsa akan abin da yake jajircewa akan wannan aiki na cikin wannan makaranta tamu.
Sunana na fi Musa, garin Ciroma, mazaɓar Kyalli. Alhamdulillah, da farko zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko yanzu zan yi alfahari da zaɓe wanda ne da ƙuri'an da na dangwala da kuma jajircewa wajen neman jama'a wajen jagoranci na gari. Ina godiya da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa adalcin da dama da ƙudurin da ya ɗauka na inganta ilimi. Kuma alhamdulillah, tun yanzu gyara ya fara yin kyau ko ina da ko ina bakin gwargwado. Garin Ciroma gashi an mana, an gyara mana makarantu, an yi kujeru, ga yaran mu ɗalibai suna ta murna, suna ta tsalle. Muna roƙon alfarma ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, ga wannan gwamnati ta Bichi Local Government, ta taimaka ta kallaci lamarin mutumin nan. Yana da iyali amma ya tsaya jajircewa saboda sanin daraja da mahimmanci na ilimi, yana iya bakin ƙoƙari na kula da wannan makaranta. Abu na biyu na ƙarshe da zan, ina godiya da ita ciyaman CRC na garin local government ɗin Bichi bisa ƙoƙarin da yake da shi da jajircewar shi da higi da ficin domin ganin ya inganta wannan harka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum.